Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Shiri ne kamar yadda kuke kallo kuka sani, wato wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulisi Bako, kuma shiri ne wanda yake duba matsaloli na ma'aurata waɗanda suke ɓoyayyu, ba a cika bayyana su ba, ko kuma mutane ba su san su a fili ko a zahiri ba, waɗanda ba a cika fitowa an bayyana su a zahiri ba. A wancan makon kun ji maudu'in da muka tattauna a kai, sannan kuma a wannan makon in Allah ya yarda za ku ji abin da za mu tattauna ta cikin wannan shiri. A wannan lokaci ga malama za ta yi sallama a gare ku a wannan lokaci. Malama, barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun kalli ɓangarori daban-daban, musamman a ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. Akwai shirin da muka kalli ɓangare na wato mataye waɗanda mata waɗanda aka yi musu ma wato albishir da aljanna da kuma waɗanda aka yi musu akasin haka.
Ne aba gaskiya.
Sannan kuma makon da ya gabata ma mun yi batu akan kishi, wato mata da ba su da kishi da kuma wato maza waɗanda ba su da kishi. Duk da dai ba mu kalli ɓangaren mazan ba, mun kalli ɓangaren matan.
Addayus duk dai. Addayus mun faɗe shi, mun yi na mazan ma.
Yawwa, mun yi na mazan ma.
Addayus ba wanda baya kishin
To a wannan lokaci ba za a rasa halaye waɗanda ya kamata a ce an samu mace tana da su waɗanda za su ƙara inganta zamantakewar ma'aurata tsakaninsu da wato tsakaninta da mijinta, ta yadda kuma idan zamantakewar ta kyau a samu kyakkyawar tarbiyya idan an samu zuriya a nan gaba.
matan da ake so ba. Zuri'a ta yi kyau ba ya zama su ne abu. Na'am, na'am.
Me za mu ɗora a kai?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka masu kallon mu da wannan gidan TV namu mai albarka Matashiya, da masu gabatarwa masu neman albarka, dukkanin waɗanda suke halarta cikin iya faɗin ƙwarai da Allah ya kai a cikin duniya. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah barakatuh.
Masha Allah. To kamar a cikin yadda Malam Abubakar ya bayyana muku cewa abubuwa da magabata a baya, to daman shi wannan shiri dai wato makasudinsa, ko in ce muku hadaf ɗinsa, yaya za a samu gidan auratayya su yi kyau, yaya za a inganta tsakanin ma'aurata. Na san wannan wato topic da ake yin shi wannan shiri, haƙiƙa idan gidan aure ya inganta to komai muna gani ya inganta. Saboda me yasa? Ana so a samu mataye nagartattu da zuri'a da zama ƙuratu ayun ga sanyin idanuwa.
Na'am.
Kuma haka ba zai yiwu ba, dole sai an zaɓi mace ta gari. Wacce ta kuma mace ta gari sai asaliya ita ce ajmal mata'il hayatid duniya. Ita mace ta gari ita ce wata irin wato kadara, wani amfani na rayuwar duniya. Don haka dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya yi kwaɗayi a bisa zai ƙoƙarin zaɓar matar da za a zame masa abokiyar haɗuwa a rayuwarsa. Idan ya yi duba zuwa gare ta zai ga cewa saratka za ta faranta maka, irin farantawa take ƙoƙarin gyara maka zuciyarka ta ce ta amfani. Haka idan ka faku zuwa barka nan gidanka ba ka da fargaba, so da ka bar macen da ka ɗauko ta mai tarbiyya, yar gidan tarbiyya, wacce take ƙoƙarin neman raye sunnan ma'aiki ba raye sunnan rayuwar aljihu ba, wacce take neman gyara wa kanta makwancin alƙiya ba makwancin duniya ba. Irin wannan mace ita ce wacce ake kwaɗayi ka same ta, wacce take ƙoƙarin kwaɗaitar da kai a gare ta. Za ka ga ta faranta maka, kuma in ka ɓuya gare ta baka da matsala, ka da tsoro. Don haka za ta kiyaye ka akan me sharafika. Me sharafika? Duk wani abu da zai fitar da darajarka da ƙimarka da martabarka, wannan macen ta tattala ta tanada dan taimaka. So da haka wa malik, haka dukiyarka in ka ajiye ba za ka same ta wato a same ta wato israf, mai barna, mai bartarwa, mai izgil, mai bazagazar da ita. Za a zama cewa ta kimtsa maka dukiyarka. Wai ba sai miji bai aje kuɗi ba. Da fulawa mai wannan miji ya batta a gida, kina ƙoƙarin ki ga an bata ruwa. Idan tattali ne gida ba ki ƙoƙarin a ɗauko wani a fasa a siminti ko tayil a fasa masa, shi ya tattalin dukiyarsa. Idan wani abu ya bari na yara, ba za ta bar kayan wankin yara cin so ko wasu abubuwa a wurgar da su ko ina. Komai za a ga daidai. Omo za ta yi wanke wanke da shi, ko za a bayar a yin Allah ya musu tura cewa da masu ta san tsarin suke ba da shi inda za a ɗauko ya amfani da shi. Kun gani haka akan ɗa in ka bar mata shi dan da yake a gare ta, wato shine abin da ka samu za ta yi ƙoƙarin sa bisa tarbiyya.
To don haka duban wannan abu sai zama irin wannan mace Alƙur'ani mai gaya nuna wa mazaje menene ita. In muka duba cikin Suratul Furqan aya ta 74, Allah madaukakin sarki yayi magana a kansu inda yake cewa wato sukan zama a idanu, su san idanuwa. Irin wannan mace da muka ambata ita ce Ubangiji ke cewa bismillahir rahmanir rahim, wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sadaqallahu alazim. Bayan nan Allah wanda suke karatun zuciya ce kullum idan aka tashi suna tunanin mace za su da gidansu ta gari. Shi yasa wato kafin fassara wannan aya da matasa za su gane ba ruwansu da me za su kalla a auratayya, illa su nemi abin da hankalinsu zai kwanta, abin da su suke tunanin su kyautata ba suke tunanin aka musu kyautata musu ba, ma'ana na wani abun duniya. A'a, mace za su ɗauko mai tarbiyya, mai amana, mai kunya, mai ƙadari, mai ilimi, mai tsafta, mai tarbiyya. In an samu da kyakkyawa ma a ƙara ba a ba, domin duk ana annabi ya ba musu a baya gani ana aure da kaza da kaza da kaza. To amma kuma a ƙarshe akwai abin da zai faɗa mana za mu ji nan gaba. Su da haka sai Ubangiji madaukakin sarki ce su ne kullun addu'a nan bayan Allah sai ce wanda ya kuna rabbana hablana, ubangijin mu kai mana baiwa, lana gare mu, shine hablana ka ba mu, wato baya zaki baiwa ce ta Allah, ka ba mu min zuriyatina, daga cikin zuri'ar da za mu samu tun daga mata, dan mace ita ce tushen zuri'a ka gaba ɗaya, domin da mace kake samun 'ya'yanka na gari da jikoki da sirrikai da wata abu, duk daga mace ake fidda su. Kai mace mai daraja ce, mace mai girma ce.
Wato ita ce ma tushen da
Ita ce gaskiyar magana al'umma, domin kuwa ka ga ka zaɓo mace ta gari, ka dace da tarbiyyarta da nutsuwarta da komai, ka gama raya gidanka, bayan ka ta gama kyau. Domin kaga shi ya ce suka ce ƙurar, suka ce mai suka ce min azwajina, suka ce wa zurriyatina, Allah ka ba mu daga mata da me daga matayenmu da kuma zuri'anmu, domin daga matan ake fidda zuriya. Suka ce me qurrata ayunin, qurrata ayunin ma'ana sanyin idanuwa. Kun san me sanyin idanuwa? Dan da zai kasance ba wanda zai ki ɗaukan magana ka ba, dan da zai kasance ba mai ɗauke ɗauke ba, dan da zai kasance maka ba mai shaye shaye ba, dan da zai ba ci ma zaune ba, ba mai yawan mula ba, da mai tarbiya, mai ƙoƙarin shi duk abin da ya gani baya rena shi. Shi ne san idanuwan iyaye. Domin ko ya mace ka same ta ba ta da kamun kai, ba ta da nutsuwa a gidan aure, ba ta da haƙuri, ba ta da godiyar Allah, ba ta zama ta ƙuratu wannan ba, ba zama san idanu mai tausaya iyayenta, mai ƙoƙarin shi a tausaya iyayensa, mai zai gani iyayen sun farin ciki da shi, ai shi ne san idanuwan wannan.
Kuma mai tausaya wa iyayen. Lallai
Abubakar, yanzu ma'ana ba uwar da za ta kalli ɗanta yana kan wani abu na gina al'umma ko rayuwarsa, ko ƴarta tana kan wani abu na al'umma na gina rayuwarsa, ko kuma biyayya gidan aure, ba za mu san idanuwa ba. Ka san mu a tun farko abin da ka sani, ya mace ta riƙi gidan aure ta zo sa ko ka ji ba da cika damuwa ce ko sana'ar mace ba ko na ba, a'a, yaya tarbiyyar ta sha'awar ta ɗakin aure take. Akwai wani wato wani hadisi ne na ya dan kwanta na same shi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai wa ƴaƴaye kamar awata musu ɗakin su, a zayyana musu ɗakin dan mace ta sha'awar zaman gidan miji, zaman gidan aure. Ma'ana da su kayan ɗaki nan da ake sa musu, su dan abin alatu, su dan kawo musu turaruka, su dan wasu abubuwa. Kun ga tun zamanin annabi yau sai na Fadima, wacce ita da za ka yi mata matashin ma lokacin dandakakken abar ciyawar dabino ce aka dandaka, aka yi mata da abin shimfiɗa da ƴan kayan girki aka yi mata. To haka ake so a ya mace dan me zuciyar ta ji daɗi, ta sha'awar ɗakin aure. Shi za kada uba ya ce wai shi da aure wani ni ba ni da gadon wannan komai. Ka yi ƙoƙari ka cika haƙƙinka, ka yi tarbiyya, ka yi mata miji, ka haɗa ta da abin da za ta yi karamci gidan miji. Shi za karrama ya mace da wasu abubuwa wanda za ta ji daɗi, kai inda hali ma iyaye ko haɗa mata da wani abu mai kauri ta jari a gidanta, ta sai da abubuwa take a gida, tana sana'a ta mutane da aka samu ake mata a ga yadda ake kuma auna mijin mai tsoron Allah ne, shi da jarinsa kamar misali yana da jarinsa kamar 30,000 alal misali, tana dubu ƙwace, kai ba ka ra'a nata. In ka cire naka ₦50, cire ta ₦3 tata. In ana haka za a yi albarka a rayuwa, zai gidan zai yi kyau. Sai ga yara ta taso tana tafiya na nata ɗagawa, ɗan wahalhalun yan uwanta da ƙanne ɗan na iyaye tana yi daga nata, shi kuma yana yin wahalhalun ci da ita, kula da lafiyarta, kula da wasu abubuwa nata, sai kaga aure yayi kyau. To kin ga ana kaga an samu Yawwa, auren rufin asiri, auren haɗin kai, ba wai da ƙoƙarin bai sai ta tattare shi sun zauna, iya fara shigo kuɗin bai kaka wuf ya kawo mata wata kuɗin ya kawo watan zai musguna mata ya wulaƙanta ta, ya nuna ta ba komai bace, ko kuma dan ya ɗauko wata ta ganta ya sana sabon ɗaukowa mai cikakkiyar halitta, ita da 'ya'yansa suka yi sukuwa akan abin shan ta suka zuzzuke, ita zai mata wulaƙanci.
Auren rufin asiri kenan.
Wannan ba a haka. Namiji mai hankali gani ki ya samu abin da bai samu akan sabuwar matarsa ba, domin ta fashi 'ya'ya ta Kuma ta rereye shi, ta ko ta da hankali, ko ita ce farkon murfin da ya fara sanin me ɗanɗanon gishiri ko zaƙin zuma. Haka dole su mata na martaba ta musamman, a uwar gida jinjina, a girmama ta, kuma sannan ita wacce aka kawo ta kuma auna mata haƙƙin cewa ɗaya kuke. Amma ita a gaban ta da cewa wannan fa tana da martaba a kanki, domin uwa ce tun ba da komai muke tare da aka, ki ba ta girma, ki daɗa ki riƙe kankanta, ita kuma a mata kuɗi ba, ki tausaya mata ta ƙasa da ke. To aka samu wannan, kun ga an samu riƙa 'ya'yan sun zama kenan. Sai idan ce suka ce waje alina lil muttaqina imama. Kuma ya Allah ka sanya mu wato shugabanni ga masu tsoron Allah. Ma'ana lil muttaqina imama, ga jagoranci ne zama cewa da su yayi su zama qurratu na zama qurratu ayn ne, zama cewa wasu ne daban masu tsoron Allah ne. Domin wannan wato jagorar mutanen kirki, duk wanda Allah ya sa mai jagoranci, iya fata ya zama wanda zai jagoranta ya zama attaqi, wato ya zama mai tsoron Allah. Da wannan tana zuwa fa da yawa muttaqin ina ta zama wato wannan taqi din yana zuwa kan wani abu wanda yake da qana'a, ma'ana yana da tsoron Allah kuma yana da gode wa Allah. In ya samu abu baya rainuwa, duk abin da zo ya gode Allah. Kuma in wata musiba ta zama ba shi da yin wannan ɗayarin, ma'ana ya ɗauki abu ya nuna cewa wani ne yi masa, iya jingina wa Allah. To in aka sami gida irin wannan, namiji ya gama moriya. Kun ga zuri'a da yake so da mata da yaya sun zama duk al'amarin sun zo, sai a tashi abu dare gaba ɗaya kamar kaji furu, a ce wani abu ya shigo mana gida, bari mu miƙe mu shaida wa Allah. A raba wani mashafi a sauke, ko a raba wani sunaye na Allah a raba shi a yi aka gidan ya zama shi gidan muttaqina, shi gidan masu tsoron Allah. Ba gidan sai an ce ai jifa aka ai wani abu aka yi mana, ai mana kulumboto, har abada wannan gida ba fa za ku samu kwanciyar hankali ba.
Na'am.
Da haka ku dinga miƙa al'amarin ku ga Allah, sai a samu dacewa. To irin waɗannan ya yi mataki na farko.
To, bari mu je na biyu, amma bayan mun dawo daga sashen talla. Masu kallon mu, kar ku manta shirin, wato shirin sirrin ma'aurata kuke kallo, wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulusi Bako MFR, wato malama ta sallah. Kuna jin yanayin ko kuma yadda ko halaye ko ɗabi'u na mace yadda ake so su kasance, musamman a gidan aure ko ma kafin zaman auren. Za mu karɓi saƙon talla mu dawo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kin ce an yi na farko, wato rukuni na farko. To akwai kuma rukuni na biyu.
Mai bi masa, dama aka yi magana da kitabu sai a yi sunna.
Na'am to.
Ma'ana an faɗi abin da Allah ya ce, sai kwa za a ce mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana.
Sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, na'am.
Shine taku da ake yi wannan shekta taku wannan, wato wani ɗaya bayan ɗaya kenan.
Na'am.
To shine shi kuma wato idan muka duba akwai wato faɗi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka samu cikin Imam Tirmidhi cikin hadisi wanda aka samu na 590 cikin wato wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin maganar wato babin kitabu ɗin wannan nuka, inda yake magana akan cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan mace ce tun kawul mar'a da arba'a.
Na'am.
Yace ai ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Idan za ka yi aure za ka ce saboda wanne?
Sai ce ana dan ka a zargi mutum an ga yana da mace, yana auren mace, a ce yan masu kuɗi, a ce ai shi ke da kuɗin kuɗi. Annabi ya ba shi dama.
Mm.
Kai kana da sha'awar ka auri yan masu rufin asiri, wallahi je ka auro. In ka dace da mutanen kirki, kai ma a rufa maka asirinka.
Mm.
Amma kowanne faɗi matsalarsa, kuma faɗi kuma wani ɗinsa.
Amfanin.
Eh, ice limaliya ana auren mace saboda dukiyarta.
Mm.
Ine ka dan shagara, an sha aiki ba a samu aiki ba, an kuma dan tafi shekara 35 ka zo ga wata can, ita kuma aka samu aka sai mijin nan nata ya mutu, an ba mata tudin gado.
Mm.
To saboda Allah an buga ba sabo, kana son mata, kana son mata, sai ga gida gyara ne lafiyayye, wata ba lafiyayya ta zo ce ai shikenan, ta ce ai ba komai shikenan, ba za ka ce ta wata ba ce shikenan. In dan kai aure wanda dukiya babu komai, ka yi sa'a ta baka nan na gegen jari, tana ganin martaba ka bakin ka shiru, ba abin da ya dame ka a gani.
Mm. Mm.
Amma an ga zo ƙari ne ba ya karta ba nake jin to, amma mumina ce, mumina ce za ta ce ka ƙaro, ba ta matsala ba ce.
To a nan fa za a yi ta.
Ya dan aura ke ma an samu, to ana auren mace da yan tana dan kuɗin ta hannu, wannan mai dan abun kwanta dai shikenan, an je an aure ta da mun wannan, to an haɗa duka goya, sai a ƙara kuma da tsoron Allah, kuma a riƙe ta bil amana.
Eh.
To wannan babu laifi ce wale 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 hasabiha.
Na'am.
Kuma ana auren mace da dangi ce, dangin su alfarma, ga su mutanen kirki, ga su masu daraja, ana son wannan.
Mm. Mm.
To ana auren masu da dangi ce, ka an yi ba mu dangi da barin aure wannan. Da an zo taro wani an yi kusa ga naka yafi na kowa cika, so da ka aure dangi.
Mm.
To wannan ma kai annabi bai hana ka ba.
Mm. Na'am.
Yace kuma sai na uku, ya ce ana auren masu da tsaleliya ce li jamaliha, mace ce kyakkyawa.
Mm. Mm.
Sai kai kuma kai wannan kyan na gaskiya ina sha'awa ne mahaifin mai yana ne ma tsala tsala kyawa, annabi bai hana ka ba.
Mm.
Sai ka je ka ɗauko dan kyan nan shi ma sai ka ɗauko.
Mhm.
Yace to ana auren maso da addininta, mai ilimi ce, ga addini, ga tarbiyya, ga tsoron Allah, ga biya.
To.
Yace to ana auren mace ce ta wata huɗu dufan munin ta ce a wannan kuma a'a, ai ba za ka kalli munin ba ko take a'a, ko ita talaka ko a'a, in dai da addini akwai to a ɗauka gaba ɗayan su.
Mm.
Afwa.
Na'am.
Sai ta fazfar bi zati din tarbati da. Sai annabi ce to ni fa abin da za a maka ana zaɓin, annabi ce to ka auri ma'abociya addini.
Mm.
Ma'ana bai ba fa ilimi ya ta addinin, wacce san Allah, mai tsoron Allah, dan ko ilimin ne da ta ba tsoron Allah ba ne ba za ka ɗauka ba.
Mm.
Yadda ta kawo maka hujja da kusa tana zaluntar ka, za ka tafi ka karatu a'a.
Lallai kam. Mhm. Lallai kam.
Ya to haka ne mana, sai ta maka dan burin burin ba mai tsoron Allah ba ce, tunda ilimi daban, an ce mal ilma illa amal bihi, babu ilimi ba aiki da shi ba.
Mm. Na'am. Mm.
Ai ilimi shine amfanin sa aiki da shi. To ya ce na baka zaɓin ka zaɓi, amma ma'abociya addini.
Mm. Na'am.
In ka ɗauke ta ta riba ta ka, wato shine hannun wasu hannun ka ta albarka, wasu ce a ƴaƴan ka samu tarbiyya.
Mm.
Idan ka ɗauki ma'abociyar addini, ma'ana mai sanin ilimi na tsoron Allah,
Mm. Wato a dunƙule dai ko a taƙaice mai ilimi kuma mai aiki da shi.
mai aiki da shi, shi kenan za ka sami ƴaƴanka za su ɗauko tarbiyya, za a samu wani tarbiyya, za a ji daɗin tarbiyyar su.
Mm.
Saboda haka kun ga a nan annabi sai ba da wannan zaɓin a kowannen su, kuma sai da ibada yi magana akan cewa idan aka ce an ɗauki mace, an yi nemi mace, ma'ana dan saboda za a ɗauke saboda wannan dukiya, kamar da ya ce wace faktar nabi sallallahu alaihi wasallam din, sai annabi zaɓa mutane wato addini.
Mm. Na'am. Mai addini. Mm.
Eh, li'anal mala yanfadu, ya ce idan kai auren dukiya, dukiya na ta ƙare, ko idan dukiya ta ƙare, ya kaga son ya ƙare ke daman shi ka shi ne kawo ka, sai kuma ka fara zuƙe-zuƙe kuma ka bata cikin garari.
Mm. Dama
Kun ga an samu wata matsala a nan.
Mm. Na'am.
Sai kuma ya ce idan kuma ka ɗauke ta dan dangi ne ya mutu, ai idan nasaba ce, nasaba ta yi mutuwa, wanda aka sani idan aure ta so da ita ƴar gwamna ce ko ƴar wani sarki ce, ko to idan sarki ne ya mutu ta da ta mafi kenan, ta da ƴar billahi ƴar sauraro.
Mm. Mm.
In mai mulki ne aka ɗauka dan saboda ana buga ba jiniya ta tsin, zaka ji babu jiniyan nan.
Na'am.
Kun gani duk wani nasaba da aka ɗauka. To ice kuma idan ka ɗauke ta dan saboda kyau ne, yubla za ta tsufa.
Na'am. Mm.
In ta tsufa kuma ya kenan, sai ka ce baka santa. To kun gani, sai kuma a ce kuma shi kenan ta riga ta kyan nan ai su yana tsufa, domin kyan yana iya zuwa ya canja, wa iyazu billahi ala isa ma ta wani hadari ko wata matsala ta faru a nan kyan, kuma a zo a ce wa iyazu billahi babu shi.
Mm.
Sai ce saboda haka ya ce kuma dan haka amma abociyar addini, amma shi wato addini fa huwa baqin, shi wanzaje ne, ba zai taba ƙare layifina, ba zai taba cewa ya ƙare ba har abada, yana nan sai baya tsufa.
Mm. Ba zai ƙare ba, ba zai tsufa ba. Mm.
Kuma abin ma sha'awa, mala abuka da muka gani, mai ilimi in yana yaro darajarsa ba ta kai ya tsufa.
Mm. Na'am.
Kullum mai ilimi ke tsufa, wallahi da azimi darajar shi karuwa take. Bambancin ki na babu abin da na gani mai ba sha'awa mai girma irin kana girma martaba kana karuwa, shekaru na zuwa tana karuwa tana karuwa.
Mm.
Saboda me? Akwai wani girma da yake zuwa na kwarjini, daraja, ƙara aiki, tsoron Allah yana hawa kan mai ilimi na da shekaru da shekaru, kuma ga cewar gaba ɗaya sai ga cewa inda ma suke sama suna ƙasa, ma'ana saboda me?
Na'am.
Wato da darajar wannan ilimin.
Shi yasa ba abin da ake cewa tsoho ake ganin yake quality ke daraja irin tsohon malami.
Na'am.
Zaka tsohon mai ilimi, kowane iri ne shi, kowane kusa ilimi, babu ilimin banza, kowanne ko professor ne tsufa da fara ake da shi, so da mai an san abin da za a zo a nema babu a gurinsa, shi ba babu a gurin al'umma.
Sosai.
Shi yasa wato da haka ƴaƴa, ƴan uwa, ku miƙe ku nemi ilimi, shine wanda baya taɓa ƙarewa har abada. Darajar shi kullum gol ne mai ƙara haske, mai ƙara martabantuwa. Na'am.
To sannan kuma wato musamman a irin wannan lokaci da za ki ga mutane waɗanda suke a wannan lokaci, za ki ga kamar yanzu misalin abin da ya faru kwanakin baya, wannan matashi da ya je ya auro kamar wadda ba ma 'yar ƙasar nan ba ma.
Na'am. Na'am, waje ɗauko wannan.
Shi kuma ilimin kuɗin za a ce kenan ko kuwa dai.
To wanda ya ɗauko ta wata kamar kafira ce ne, to ko ba musulma bace ma ya ɗauko.
Eh, eh, wadda ba musulma ba ce ba, 'yar ƙasar nan.
Na ɗan ji labarin haka kaɗan kaɗan kwanaki, na ɗan gama abin haka nake ji.
Mm. Mm. To shi kuma ya irin wannan yanayinsa shi kuma?
Shegantaka ce, rashin hankali.
To.
Tunda shi dai wannan wani so wata ba ma jinsin, wato ma'ana ba ma nau'in su ba ɗaya.
Mm. Mm.
Ina jin kamar farashi ma nake jin ko?
Eh.
Kamar farashi na ɗan son ga abin haka.
Fara ce. Mm.
Fara ce.
Mm.
Wani abu ne na son washi sai ya zama wanda sai ya wani wai sai dai wai shi zama shi daban ne a cikin wani abu zai ɗauko ya zo da wani shakali daban.
Mm.
Shi ne yake kawo wannan.
Mm.
Kuma da yawan su an kawo ruwa ga akwai wani ƙuruciya. Shi yasa ake ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Mm.
Shi ɗaya kaga ba addini ba.
Eh.
In ma duke ba irin tsarin musulunci ce ba, domin musulunci ma ya tsara tsarin auratayyan ma akwai irin yadda ake abi yau da ya ɗauko ta ma duk tsufanta kuma mai ce ya ɗauko ta don ta kafira in musulunta da ita ba ƙaramin jihadi ba.
Mm. Mm.
To ni ban ga alama ɗaya daga cikin wannan aka ɗauko a nan ba, saboda na ga alamar shi kansa ma bai samu tarbiyya sosai ba nake ganin ga alama.
Mm.
Ko ba haka ba ne? Dai ban ƙara kallon abu na ganin da ya kamata dai ba, amma saboda ina son samun ga amma ma abokar bai yiwuwa.
Mm.
Abu nauyi yayi yawa kai, kaga mu darasin wannan, kaga ko mu abin ne yawan ne iriga karatun hawa ka.
Mm. To malama, saboda lokaci ban sani ba ko akwai tsaraba ko kuma shawarwari musamman ga ma'aurata, duk da na ga bata zama ta kammala ba tsaraba a kusa.
Ya gaskiya ai yanzu ƙaramar ma da baki za a ba da ita in an tashi.
Mm. To to shikenan, ga kiga masu kallo.
Yawa abin da na alhamdulillah, wato abin da nake so dai ga ma'aurata ala kulli halin, gaskiya tattalin lafiya ba ƙaramin abu ba ne, kuma kula da abin da zai gamsar da miji na aure ba ƙaramin ba ne wajen mace.
Mm.
Abin da yake ban haushi da auratayyan malam Bahaushe ta ba mace ba san ta gyara kanta ba sai miji ya ɗauko mata zai mata kishiya. Saboda Allah, ya za a fafe gora ranar tafiya a ci kuma a zuba ruwa a ciki a same shi ya zaƙi, dole a samu ɗaci, ɗan sai ya canja.
Mm.
Mace ta zama cewa wata abociyar kwalliya da gyara kanta da kula da abubuwa da za su inganta kanki, kuma ki za ki nemi waɗanda suka san mahaɗin abin da ake inganta kan ƴa mace, ki nemi abota sanin shi.
Mm. Mm.
Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun, sadaqallahu alazim. Haka Allah ya ce ku tambayi ba abota sanin abin ba ku sani ba.
Na'am.
Duk wani ƙyalƙyalin ƴa mace idan mijinta bai yaba ta ba mace bace. Haka kazalika gyaran jiki da fata, tsaftar haƙori da gyaran gashi, sai kin tambayi masana abu za ki gani.
Mm. Mm.
Da haka abubuwan da suke tace ya mace zama lafiya a jikinta iya daga cikin wato a cikinta in ta ci abubuwa san me take cin su da yawa, ta nisanta kanta da basir kamar shi ma namijin.
Mm.
Wannan basir yana hana aure ta, yana saka kasala, yana hana jin daɗin zamantakewa ta aure, sannan kuma yana kawo jiki ya saurin tsufa. Haka sanyin jiki na kawo tsofewar ya mace. Haka rashin ɗanɗanon wasu abu na gyara inimar ya mace tana mai da ke wara a zahar, tana mai da ke bayan baya a cikin mataye. Da haka nake kira ko da yaushe mu a wannan cibiyar tamu gyaran da muka sa a gaba kenan, ba abu da muka saka bayan gyaran tarbiyya na cikin makaranta, to akwai kuma na wajen gida da mun fuskanta cewa da ma samun matsaloli a ce ai aljanu sun raba aure, sai ba gane ba na aljani da ya fi sanyi da cutar da ya mace.
Mm. Mm.
Da haka nake kira ko yaushe kar ku aurar da ƴaƴaye sai kun gyara su.
Mm.
Wannan kullum na kiran wannan dan a samu kyakkyawan zaman lafiya, ba sai an je gidan miji ba ya ta kama kama da shauransu.
Mm. Na'am.
Wannan su ne ƴan tsamin da nake ganin zan iya shaida musu a ciki.
Da kuma koyar da girki ko? Su iya girki.
Yawwa, ɓangaren girki wannan abu ne mai babban muhimmi.
Mm. Mm.
Ai wannan uwa uba ɗanɗanon zahiri kenan.
Mm.
Ana son mu namiji izo ya ci abincin ki ji kamar ba zai bar kwano ba. Wannan shine mace ta siye kanta sani.
Mm.
Kuma ya kamata lalle ne ƴaƴanmu a dinga ƙoƙarin ɗorar su kan sanin girki. Girki da ake faɗa ma Abubakar ba fa buƙatar kashe kuɗi ke da ba, wai tunin cefane ne ba.
Na'am. Mm.
Iya tsari tun daga tafasa nama ko ɗora markaɗen miyar ta zaka san cewa ta iya.
Na'am. Na'am.
Wata kaga cewa albasa da irin su tafarnuwa a cikin markaɗe ake sa su, wa ake sa su a wannan daban ake dandaka su ai musu suya a mai.
Mm.
Idan matar ka ta maka girki na ko ba nama sai ka rantsa da zabo tema, saboda ana so a soye su a wannan ko ba sai sun baki ba sun jajaja, to.
Suna zuba markaɗe, aka yi aka haɗa sa kan wannan a wala miya, ko ba nama tana daɗi, ko ba su a zindima markaɗe da yawa, madaidaici ake yin shi a cikin, ba su a soya miya a cin abinci. Wani san ta ta ɗanya ɗanya, ba ƙaramin daɗi miji yake ji zuwa nan ba. Ku dinga amfani da su ganyayyaki, ganyayen nan suna ƙara gani, suna hana tsofewa, suna kawo nasu waɗan ruwan jikin ya mace ba ta bushewa. Kullum mace ta saka shinkafa da taliya a gaba, shinkafa za ta sarrafi wajen kala biyar ko shida a abinci ana iya yin su, ba su damu da a zo a yi wannan ba da makamantan su. Za a ga wani, amma wata za mu dan hada da wani ne, mu hada da karatun da duk wani.
To shi kenan, muna godiya sosai malama saboda lokaci. A wannan lokacin zaki sallama ga masu kallon mu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
To yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, sai sati na gaba.
To wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato malama ta sallah, wanda muke wato muka saba gabatar da wannan shiri na Sirrin Ma'aurata da ita a dukkanin ranar wato Talata, Juma'a. Shirin ya koma ranar Juma'a ƙarfe 8. A madadinta da waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Yaya Bala Fage, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.